Ina 'yan ɗariƙu da suka kasa tsawatar da 'ya'yansu wajen cin mutuncin malamanmu? Gashi fa ta juyo. Mutuwar Malam Abubakar Gumi, Allah ji kanshi da rahama. Duk inda suka kafa lasifika sai sun ce gumu gunguman wuta. Duk inda suka kafa lasifika sai sun zagi Abubakar Gumi, sun ce yana wuta. Abin suke cewa shine gunguman wuta. Shi ma Ɗahir Bauchin abin da ya faɗa kenan. Kaman ba zai tafi ba. Da Malam Idris da Malam Albani suka tafi da Malam Jafar, in an ce sun shahada sai su ƙarya ne, ba shahada suke ba, 'yan wuta ne. Su zazzage su ci mutuncinsu. Su Ɗahir Bauchin na kallo, su Sharu Sal na kallo, su Ibrahim Makar na kallo, su wane ne wane suna kallo, ba su hana su ba. Ko sun hana su? Idan sun hana sun ƙiji, ka gane cewa da suke suna da biyayya ga na gaba da su ya zama ƙarya ne kenan. Ko in sun ce sun hana sun ƙiji ne, to ƙarya ne kenan, kenan ba biyayya a ɗariƙa. Idan ko ba su hana su wannan cin mutum suke malaman mu suka mutu ba, kun bancan abin? To yanzu kenan daidai su ake wannan abin, cin mutuncin malaman namu. Da Malam Idris ya rasu, Allah mai kyakkyawar cikawa, ina fatan fahimta, ya cika da kalmar shahada, ya mutu ranar Juma'a bayan dogon jinya da kuma Allah tara mai musulmai suka mai sallah daga ko'ina. Wallahi na ga muku yadda Allah ya anshiran Malam Idris da yadda aka yi mai sallah, in su ne wayyo Allah an shiga uku. Kun samu nake nufi? Wallahi muna sallah, gani ga Malam Ya'u, ina bayan liman, muna tare da Malam Ya'u, ina lallashin zuciyar shi, shine na gaba gaba cikin ɗaliban Malam Idris, wanda duk wata wahala da aka sha da shi aka sha. Dattijan arziki, Allah sai ya gama lafiya, Allah sai ya gama lafiya, Allah tsare mai bayansa. Kafin ya kabbara sai mu je ta kabbara ta barke a wani wajen, ko kuma in ya kabbara sai ya shiru mun ci gaba, sai mu je ta kabbara kuma. Billahi lazi haka akai, ina wajen da mu da shi da don muka ce wai daga ina kabar take, ba waje ne mai eko ba, Allah a ce eko, in ma eko ne yana biyo bayan an yi kabarin ne, kuma haka ba, amma na sai an samu distance, kuma lafazin ba irin lafazin Bahaushe ba kuma. Ku je aiki sallah tana nan gani, ina fatan fahimta. Da aka ce to ko ana tunanin ko masallacin Malam Guruntun sun sa lasfika ne, aka mun aka ce ba kowa masallacin, duk su zo sallah ne. Ina fatan fahimta. Awa malam, kai a ce suka samu wannan, ya kake tsammani kenan? Yanzu ma saboda ƙirƙirar karama ƙarya an ƙi abin da mutum yau ya mutu tun jiya da dare, abin da shi yau ko da safe ko da rana ko da mai gagara. Annabi ya ce idan mutum ya mutu, ka san ba sa son bin magana annabi mutanen nan, magana annabi ba ta da balu a wajensu fa. Kun lura fa, annabi ya ce idan mutum musulmi ya mutu ai maza a kai shi makabarta. Idan mutumin kirki ne, annabi ya ce fa khairun tuqaddimuna ilaihi. Ina fatan fahimta. Inda kuke ta tunda kun ce wali ne, dan me za ku bata mai lokaci a duniya? Haka ne ko ba haka ba? Tunda wali ne ku aje shi a duniya, kuma ku kai shi lahira mana, ya je shi gaba da warba abin da ya shuka. Idan kuma ba wali ba ne, ban ba mutumin kirki, annabi ya ce to dan me za ku aje gawan wanda ba mutumin kirki a cikin ku? Annabi ce ku yi maza ku yi gaggawa kai mutum kabari. Ina fatan fahimta. Dan haka duk wani sahabi da ya mutu za ga nan da nan ake shirya a kai shi makabarta. Ba a cewa sai an jira wani sai ya zo daga waje kaza, sai wani zo daga waje kaza. To in ma za a jira ce tun jiya da dare, ko daga Legas za a taso kai, ko daga Senegal ne, ai sai a ce an zo Najeriya ne. To za a jira ma duk wannan cincirun da yan ɗariƙa da ke Bauchi a ce su kasa haɗuwa in suna so su yi gasa da Malam Idris ne? Ina fatan fahimta. Me yasa ba su taru su ma su ciccika abin nan ba? Su taru a ga an yi taron da yawa. Wallahi sanda Malam Idris ya rasu, yana rasuwa suka kira suka gaya mu. Na ce to sallar ina ga ina ba da shawara mu bari in an yi sallar Juma'a sai mu mai sallah.
Suka ce gaskiya malam, an yanke shawara cewa ƙarfe 10 nan za a mai sallah. 10 ne ko 9, na manta, cewa a lokacin za a mai sallah. Na ce saboda na nesa. Suka ce a'a malam, ga abin da annabi faɗa cewa ai gaggawa a kai shi. Kaji Ahlus sunna kenan malam, masu aiki da faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma ƴan kin aiki da faɗin manzan Allah, kaji da suke yi. Har yau mutane aje wai sai gobe, goben ma ba da sabo, ta kila sai an sallar juma'a, ta kila sai la'asar ma. Saboda mene? Wai saboda ai koyi da mamatanmu. Eh mana, saboda ai koyi da namu mamatan mana, saboda namu mamatan malaman mu Allah ya girmama mana su. Malam Gumi ya rasu ranar Juma'a. Ina fatan fahimci wannan abu, wanda alama ce ta kyakkyawar cikawa, ya cika da kalmar shahada. Kuma aka zo da daddare aka yi sallah, amma Kano sai ta ɗinke gaba ɗaya. Ba mu ana kawo gawar ba ce a bari gari ya waye ba ma. Ina fatan fahimta, saboda muna aiki da umarnin manzan Allah. A Ingila wasu ka ce ai a Ingila ya mutu ma. Ina fatan fahimta. To in ya sa ina ya mutu? Ko ga mana ne in ya sai mutu? In mutuwa Ingila laifi ce? Ina fatan fahimta. Shi a Ingilan ya mutu. Amma mu ba mutu su sai ai sati ai kwanaki ba abin da mutum ba, kaman wani fasto. Amma mu Gumi yana ana duro da shi aka yi shawara a ina aka ce ai annabi ya ce kaza, tunda an san da mutuwa na an kitsa shi kawai a sallah a dare, a daren aka yi sallah. Har shugaban kasa Babangida a lokacin sai da ya zo da sauransu, da aka zo aka yi sallah ran Juma'a. Haka Allah ya malam Jafar irin wannan cikawa din. Ranar Juma'a yana karatun Qur'ani yana sallah. Waye ba zai so wannan mutuwa ba? Allah ji kan malam Isiyaka Rabiu, ya ce irin wannan mutuwa ko da kuɗi ana iya siyanta. Kuma shine khalifan Tijjaniya din. Ina fatan fahimta. Amma su 'ya'yan kuka sun ƙidda su da su sallama wannan irin abin da Allah Ahlus sunna. Haka malam Allah yau malam Babba Ahmad Bamba cikawa ranar Juma'a, za ku tuna ina huɗu ba na aka gaya mun huɗu ba da bata karasu ba kenan. Kuma wani abu kawai ya gaba karatun shi ce yau karatu nawa ake ciki, aka ce an yi kasan na 100 kenan cikin littafin Darimi. Ya ce a to an yi aiki kam, za mu je mu huta. Ashe ba a duniya za a huta ba. Bai san zai mutu a ranar ba ko kuma shegari. Ina fatan fahimta. Malam Aminu Dini haka Allah ya masa mutuwa, Malam Idris haka Allah ya masa mutuwa. Duka Malam Albani bai mutu ran juma'a, shi kuma ya dawo karantar da hadisi. Ranar ya wuni karatun hadisan manzon Allah. An yi karatun Sahih Muslim, an yi karatun Dariqo Salina, an yi karatun wane kuma, Sahihul Bukhari. Eh, shine na ce an yi karatun Dariqo Salina, an yi karatun Bukhari. Sannan a ranar an wani communicating yadda za a fidda musulmi cikin matsala a rayuwar. An yi magana da shugaba Balalau, an yi magana da Sani Yahaya Jingir, an yi magana da Kabiru Gombe, an yi magana da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Duk aikin da aka wuni kenan a ranar. To na ji wani ya ba labari sunan shehun, wai shi dai duk da bai cika da la ilaha illallah ba, to amma dai ya cika da alhamdulillah. To ba haka annabi ya ce ba. Annabi cewa wanda ya ce ƙarshen magana ce la ilaha illallah, wato su a mutuwa ma sai an yi bid'a. Kai, Allah shi kyauta. To kun ga abin da ake ta gaya masu kenan, cewa ranar za ta zo fa. Yanzu an fara samun matasa Ahlus sunna suna nan sun fara mai da martani su ma. Ina fatan fahimci wannan, an fara mai da martani, ana ta zaƙulo irin miyagun maganganun da malam Ɗahir Bauchi, ina ma da bai yi su ba. Kun fahimci wannan abu? Allah shi kyauta. Abu da muke cewa shine mu Ahlus sunna ba za mu yi addu'a da ta'aziyya ga wanda yake ra'asul jarima ba, mai wanda yake da'iya, Imam min a'immatid dalala, shugabar ga shugabannin bata. Aqida Ahlus sunna abin da ta hukunta, in ka kanta littafan salaf, tun daga kan littafai da ake ce shari'a ta kuma wannan sharhi usul itiqad Ahlus sunna na Imam Lalaka'i, da littafin Barbahari, da littafin zaka ga littafin magabata sai Abubakar bin Abi Shayba, zaka ga cewa idan mutum dan bid'a ya cika, ina fatan fahimta, to wasu ma murna suke akan magabata akan haka, dan an huta daga sharshar batar da mutane. Ɗaya kenan. Na biyu, ba sa zuwa jana'izar su. Ina.
Ina fatan fahimta, ba a mika ta'aziyya saboda kada a nuna abun to ai ba komai ba ne ma, gashi ai da ya mutu kaga an hada kai akai. Kamar yadda wata mahaifiyar wani cikin su ta mutu, aka samu rubabbin Ahlus sunna, wasu wanda sun rubabbin Ahlus sunna sukan ga zuwa suna ta'aziyya, suna wani alhini, wanda ba a aqida Ahlus sunna ba a haka. Duk wanda haka ya saba gida Ahlus sunna, kuma muna tuma shi da biɗa shi ma, muna tuma shi da biɗa shi ma. Ina fatan fahimta. To sai dai abin da mu ci a ƙarshe shine wannan abin da ya faru, mu kuma Ahlus sunna da aqida shine yadda muka ci annabi muke bi, annabi ya hana mu zagin mamata. Da haka ba daidai ba ne kuma a turo a zazzagi Dahiru Bauchi, ai kaza ai kaza ai kaza, wannan ko ba karantawa musulunci bace. Amma abin da ya riga gabata kuma ba ka da iya control, domin ƴaƴan ɗan kuka ke ja uwa jifa, su suka jawo kansu wannan abin. Amma ba mu goyon bayan cin mutunci da zagi. Barka ji kai, ko kafiri ne ya mutu, kafiri kinni wanda bai taba shiga musulunci ba ma, to mu aqidan ba in ya mutu ba zage zage da cin tsakanin mu da shi. Shi sa kaga magabata salafus salih a zamanin manzo Allah da aka shi Abu Jahal, musulmi sun murna kisan Abu Jahal, amma ba a ci gaba da zagin sa ba. Kuma akwai kafirai suka mutu da munafukai, ba ci gaba da zagin su aka yi ba, abin suka shuka zai su girba a wajen Allah madaukakin sarki. Amma Ahlus sunna baya zuwa ta'aziyya, baya zuwa gaisuwa, baya zuwa jana'iza na dan bid'an da adda'iyatu ilal biɗa. Ba mai shakka cewa Dahiru Bauchi dan biɗa ne a bid'arsa akan ta, kuma dan biɗa ne a bid'arsa, kuma yana kira zuwa gare ta, kuma shugaba ne a cikin su, kuma bai bayyana da tuba akan wannan lamari ba. To aqida Ahlus sunna ba a zuwa ta'aziyya, ba a zuwa kaza, wannan shine abin da tabbata a sunna. Amma wanda ke da wani karatu sabanin wannan cewa ana zuwa ta'aziyya su, ana zuwa masa jana'iza, ana zuwa, to kuma ya kawo nashi karatun. Amma mun faɗa muku littafai, in ta kama za mu zo mu karanta wuraren ga suna littafai cewa ga abin da faɗa shine daidai. Yau da fatan fahimci wannan abin. Allah sa mu cika, ya rage nasu kuma. In wani ya mutu cikin muna da malamai su ci gaba da zagi mu gani. Ina fatan fahimta, mu dai mu manzon Allah da'a tunda ya hana mu zagin su din. Ina fatan fahimta, to ya rage nasu kuma za su manzon Allah da'a ko kuma su gaba akan abin da suke na bata. Allah shi kyauta.